Mutum biyu sun tsaye sun riƙe bindiga, su ce ku jeji, ku yi haƙuri mana a samu wasu su shahada. Ina fahimta jama'a sun gane wannan. A ku fahimci wannan maganar, gaskiya nake gaya mana. Ina gaya mana abin da shine gaskiya. Ku yi haƙuri, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye cewa, ya Rasulullah, mutum ne ya zo zai ƙwace kuɗi na, in bashi? Ya ce kar ka bashi. Ya ce to in ya kokawa da ni kuma ya ce kai ma kai kokawa da shi. Ya ce to idan ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce to idan na kashe shi fa? Ya ce jininsa ya tafi a banza, damuhu hadar. Haka manzo Allah ya ce. Jama'an gane wannan? To sai ya zama su bayan Allah ana koya musu su koyi jarumta fiye da me lalaci. Domin idan ka ce da mutane a'a ai kaza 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 kaza, ko wani ce ake ma dan jarabawar same ka ba, ai ba fata ake wa al'umma ba. Ana baka misalin mai shari'a ta ce da za ka daure ka yi haka, in an kashe ka shahada kai, duk da kuma dukiyar ka ce. To da za ka ki kuma hakan ka miƙa wuya ka je, ba mu ce ka saba wa Allah ba ne, sai dai yana daga cikin abin da ke ƙara ba su ƙarfin gwiwa. Ina fata an fahimta. Dan sun san cewa da sun tsare ko sun yi harba harbe za a mutu. An taɓa samun wani bawan Allah a wannan jejin da ke tsakanin jejinmu na Falgore. Akwai wanda ya kuri kuma ya abin da aka jinjina, wanda wannan wanda ya kawo labarin, dan ni ba na gani ba, wallahu alam da gaskiyar labarin, amma na ga har an buga labarin mai kama da haka din, ko na nan wurin ko na wani wuri ne. Amma nan dai shi wanda ya ce ya tabbata shine irin masu kidnapping din, ga bindigar ya gani ba bai gani ba. An ce su sauko, sai ɗaya fara gaya na kusa da shi, ya ce yanzu haka za mu bi su? Ya ce to ya za mu yi? Sai ce kai ina, ai ba zai yiwu ba, ha ina ba zai yiwu ba, kawai dai in Allah karɓi raina kawai shi kenan. Saboda haka da ya fito kawai sai ya rungumi ɗaya, shi ba ma makami ne a hannunsa ba. Da ya rungumi ɗaya, shi wancan sai yi harbi, shi kuma yana riƙe da shi, sai da ya ƙoƙari ya kashe wannan guda ɗayan, sannan aka harbe shi ko a cinyarsa ne. Kuma wancan da ya ga alama wannan ɗin fa an riƙe shi, kaga sai kasa samun ƙarfin hali, shi ma sai ya gudu. An saving ɗin ragowar rayuwar waɗannan, shi kuma an harbe a cinya. Ina jin ko an treating ɗinsa an mai kyaututtuka ne. Sannan abin da ya faru a Nefa nan kusa da mu, ranar ma wani ɗalibi ilimi mun je wata walima aka ke nuna mai ce ka gansa ma anguwan me yake, ka gan shi kaza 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 sauransu. Da suka zo gidansa, me yayi? Abin da yake nan, ya ɗauki bindiga ya riƙe ta. Suna fitowa suna harbe, ya samu ya kashe wasu daga ciki. Da ya kashe shi ma aka kashe shi. Kaga muna kyautata mai zaton shahada, fala nuzaki alallahi ahada, amma kaga dai ai ya kashe wani, kuma sauran sun kai sun gudu. To idan suka zo suka yi ta harbe harbe kuka watse, to abin da kuke gaya musu shine su ci gaba da yi, kowa yana tsoron ya mutu, kuma baka taba ganin mutum da ya mutu lokacin sa bai ba. Ba yadda zaka iya dodging wannan mutuwa, kullu nafsin za'iqatul maut. Abin da kawai ake so shine mutum ya mutu da imani. To amma idan misali sun kai su 30, ko kuma ku 20 ne, ko ku 30 din ne, kaga ba za ku iya mukawama da su ba, ba za ku iya faɗa da su ba. Dan kun haƙura kun sallama kun bisa, shikenan. Amma wani lokaci abin da yasa ake faɗin haka, wulaƙancin da ake gani a wurinsu, har ka gwammace gara ai fito na fito ɗin. Ina fata an fahimci wannan. Ba fa fata ake ba, larurar yanayi da rayuwa. Amma muna roƙo Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba jami'an tsaro nasara akan waɗannan mutane, Allah ya rusa al'amar waɗannan mutane, dan suna cutar da al'umma malam fiye da tunanin mutum. Za a zo gidan mutum a kwankwasa a tafi da shi, wani a tafi da iyalinsa, da wani abu mai kama da haka. To ka wasu kuma za ga ma akwai cin amana. Daga salon yadda aka kira ka, kasan ba wanda ya san kana da wannan abin sai wani. To ya aka aka ce wani kaza kaza kaza. Banda wanda aka samu ma abun kunya ma yasa ake kidnapping din mahaifiyarsa, saboda wai yayansa yana da kuɗi, in aka kidnapping ɗinta yayansa zai mika kuɗi. Biological mother fa, mahaifiyar da ta ɗauki cikinsa wata 9 ta haife shi. Banda masu a kidnapping ɗin yayyinsu, duk akwai su barjak ma, ko wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suke uba ɗaya, saboda bala'in son kuɗi. Shi yasa wannan matsalar shine manzo Allah ce mal faqaru aksha alaikum. Yace da sahabbai, ba talauci nake tsoro muku ba, talauci na san ba zai raba ku da addini ba, amma abin da nake tsoro muku shine a buɗe muku duniya, ku ta tanafusi akan ta, ku halaka kamar da ta halakar da wanda suka zo kafin ku. To gashi su sahabban bai same su ba, amma hannunka mai sanda mu gashi mun shigo cikin al'umma akan kuɗi, sai ga yanzu sai a kashe mutane kawai ci gaba da abin da ake. Kuma aka kama su ba sai an yi dogon magana ba, sai ga ƙarshe ma in aka samu matsala sai ga sun dawo, wani ya kama ma kana ci gaba da ganinsa. Sara su kama nan unguwa abun bakin ciki, sai ga yaro ya yi ta'adi, wasu ga ya dawo unguwa gashi ka rasa waye je belinsa. Kuma da za ka bibiya, ba a san a faɗi gaskiya ne, ga masu yin belin suna kusa, ba suna nesa ba. Da yawa unguwanni cikin gari mun ga irin wannan. Sai yara su dawo unguwa su gayyato yan uwansu masu barna, a zo a yi fati, ana rawa ana murna, wai wane ya fito.
A cikin society mu, 'ya'yanmu fa. Hai, yan uwa musulmai, muna da aiki fa. Allah ka yaye mana wannan musiba. Saboda haka, yan uwa musulmai, kun ga wannan zubar da jini, duk wanda yake zubar da jinin mutane shi da mara tsayawa gaban Allah subhanahu wataala, shi za a fara yin hukunci. Ana gaban Allah ana cire hukunci. Akwai wanda zai zo gaban Allah da rigarsa sharkaf da jini, yana riƙe da mutum yana, "Ya Ubangiji, wane ya zubar da jini na, karɓa mun haƙƙi." Allah yana bayanin, "Zan karɓa kowa haƙƙinsa." Haka za ga an zo gaban Allah da wannan matsala ɗin. Ka duba lokacin rikicin Boko Haram, har masallaci ba a kuɓuta ba. Kuna sallah, su masu harbin kuma suna kabbara. Da Allah ji wani bala'i, suna kabbara suna harbin ku, kuma kuna sallah. To me kuka musu? Menene da zaka kira mai harbin ka ce, "Kai me nama?" Ila ƙarshe ya ce kai kafiri ne. To me mai da ni kafiri? Ban san ko kun fahimci bayanin ba. Ya gaya ma me mai da kai kafiri. Ila ma bai taba ganin ka ba. To me mai da kai kafiri? To kaddara ma in ya ce ka kafirta, dama hukunci shine a biyo ka masallaci. Shi masallaci mai alakarsa da kafircin? Aka buɗe ma wuta a masallaci, aka zubar da jini a ɗakin da ya fi kowanne daraja. To da me za a auna shi? Ba za ka taɓa tsammanin wani abu zai fara a Najeriya ba. An gane wa musulmai? To shi sa muka koma gefe muka yi nazari, sai muga akwai abin da muka wa Allah, ko muna so ko ba ma so. Eh mana, ai Allah ne ya faɗi, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir." Allah ya ce abin da yake samun ku na musiba, abin da hannunku ya aikata ne, in ji Allah. Bai ce na mutum ɗaya ba, abin da kuka aikata ne. Allah ya ce dan ma ina yafewa da yawa. Wa ya'fu an kasir, Allah ya ce yana yafewa da yawa. Kenan da baya yafewa da yawa, da abin da zai biyo baya zafi haka. Allah yana da tausayi, Allah yana da haƙuri, subhanahu wa ta'ala. To da haka wajibi ne kar ka yadda. Akwai hadisi nuna cewa ko da da kalma ɗaya ka ba da shawara a kashe mutum, kar ka yadda. Na fata an fahimta. Hatta jihadi da ake magana yana da ka'idoji, duk malaman sunna sun yadda. Kamar yadda sallah take da ka'ida, in ka rusa wannan ka'idar daga cikin rukunanta, kana iya rasa sallar. Haka ma jihadin yana da ka'idoji. Su malaman da suke bayanin ga ka'idojin, ga ka'idoji, ba kawai zaka zo ka samu mutane kai ta kashe su ba ko kun saba wata mas'ala. Ya kamata a kiyaye. Allah ya kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, khuliqatil malaikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa Adamu mimma wisifa lakum. Rawahu Muslim. Annabi wanda tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce an halicci mala'iku da haske. Su sinadari madda ɗin su, source ne abin da aka halicce su da shi. Shi yasa gaba ɗayan su kaga su ba su da matsala a cikin tsarin halittar su. Su ko da yaushe bauta Allah suke, ban san abin da ake kira sabo ba. Ba wani mala'ika da yake saban Allah. An gane wa musulmai? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk abin da Allah ya ce su yi suna yin sa ne. An halicci aljanu kuma daga harshen wuta, min marijin min nar. Wannan harshen din take flaming ɗin nan, to wannan inda yake filfil ɗin nan, wannan da naka halicce hisa suke da zafi. In suka ratsa jikin dan adam sai su talauta ai su rikita shi, su lalata mai yanayi. To menene ke maganin wannan zafin nasu? Ne ayoyin Alkur'ani mai girma. An fahimta? Ko gobara ce ta tashi, inda za ku rinka kabbara sai ta lafa. Amma kuna ihu sai abin da hali yayi. Ihu gobara, ihu gobara. Maimakon Allahu akbar, tana jin ana kiran Allah, hankalinta tashi yake, za ga wuta tana lafawa. A to ba gani ba, akwai garuruwan da aka rinka yin rikici tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, sai mutum ya ce ya gano wasu suna taya kabari. Ƙarya kake, ba tayi suke a kabari ba. Kawai Allah ne yake kare addininsa. Kai ka nace sai ka murƙushe mutane ne, kuma Allah ya hana. Ba haka ba ne? Haka ne, kamar kun shiru. Haka ne mana. Saboda haka za a ga su suna so ne bari su murƙushe hasken, sai Allah ya hana. Amma ya su ɗauka wasu mutane suke tasowa da kabari. Ba wanda yake tasowa da kabari, Allah ne yake aiko mala'iku. Kai ma baka sani ba sai mala'ika ya taya ka, saboda zuciyarka ba komai a ciki, kai baka zo da mugunta ba. Shi wannan ne yake so ganin bayanka me kamai. Sai ga ƙato ya sha giya, wai yana shiga yana nuna unguwa, wai ga ta can. To ya zaka da ita? Kai ka ajiye mu? Ka rasa me dalili fa. Wai kawai mutum yana mota saboda ya sha giya ya ƙoshi, wai sai rinka sa hannunsa yana nunawa. Saboda tsabar bala'i ƴaƴansa yake koyawa gaba, sai rinka nuna unguwa can ma, "Did you see this side? Na the people there, ka san su dai ko? Na dem, na dem." Mahaukaci kawai. An cusa musu bala'in gaba malam. In ka je wurare da yawa haka zaka tarar da su, ga suna. Allah ya sawwaka. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum. Shi kuma annabi Adam an halice da abin da aka wasafta muku. Ba Allah ya faɗi a Qur'ani ba, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin"? Wani wurin kuma Allah subhanahu wataala ce, "Yayi wan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida."
To wannan nafsu wahida an yi ittifaki ga nassin Qur'ani da ƙasa Allah ya halicci Annabi Adam. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa har hadisan manzo Allah ya kawo cewa ƙasar da aka halicci Annabi Adam ba nau'i ɗaya ba ne, kala kala ne. Manzo Allah ya ce shi yasa zuriyar Annabi Adam suke zuwa kala kala, wasu jajaye, wasu baƙaƙe, wasu dogaye, wasu gajeru. Manzo Allah ya ce wasu ma har halin su ma sai da ya bambanta. Wani yana da zafure, wani kuma yana da sanyin hali. Wani ba ko yar yatsa ka sa mai a baki ba zai ciza ba, wani ko kafin ka kai yar yatsa ma sai ya kamo ta saboda bala'in saka. Kuma tun a yara wasu za a gane wannan bala'i, wannan mutumin fitananne ne, wannan yaron ya girma fitananne, sai dan Allah ya kawo wani yanayin canji kuma za a ga kawai shi rigimamme ne. A bige shi nan wurin ya dawo wurin, ya tsokano wancan, amma ko shi ya dawo ya tsokano wancan, kuma kai ka haife shi, kuma kai ba hakan kake ba. Wani ma ga da kai da maman nasa ma duk ba haka kuke ba. To kila ya biyo wani ne a cikin danginku, ko a cikin kanninka akwai rigimammu, ka san al'irku da sasu abin yana naso, ko can cikin kakanninku akwai wanda ya yi rigima a rayuwarsa. To kai ma yanzu ɗanka sai yi rigima saboda ya koyi da wancan kakan da ya gabata. Wani kuma sai ka tadda shi mai haƙuri, in ana rigima sai ka tadda shi a lungu ya samu wuri ya zauna, kuma kai ka haife shi, ya fi kama haƙuri, ya fi matarka haƙuri, kuma ita ta haife shi. Ai ta mamaki, kila ya biyo wani a danginta, ko kaka, ko mahaifiyarta tana da haƙuri, ko kakarta, ko cikin baffanninta da sauransu. Sai ka tadda shi a gefe kamar kuma ma a shi kawai yana da haƙuri ne, wannan rigimar da ake baya so. In ka takura mai ma sai ya fashe da kuka. Ana kallon rago ne, ba rago ba ne, shi bala'i ne baya so a rayuwarsa. Wani ko zaka same jarumi ne kawai, irin waɗannan gara ku tura su soja kawai. Duk wanda ya cika jarumta ku tura shi soja, wanda ga kuma yau ne yin shiga shi nan da sauransu kawai. Allah ya sa mu dace. Kar su ji ku, ni dai ba za su ja baki da ba. Wa anha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat tace kana kuluqun nabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana. Allahu akbar. Tace ɗabi'un manzon Allah wanda tsira da aminci Allah suka tabbata gare shi alqur'ani. In kana so ka ga ɗabi'un manzon Allah, ka kalli qur'ani kawai. Duk umarnin da aka bayar mai kyawu manzon Allah ne akan gaba. Duk babin hani ko manzon Allah ya riga kowa barin abubuwan, ba ya yi ma, ba za ka tarar da shi akan abin ba. In aka ce kar ai kaza, to za ma shi ba ruwansa da wannan abu. To kaga za ka tarar da shi ne kan gaba wajen kyawawan ɗabi'u. Shi sa manzo Allah yake bayanin cewa, yake cewa Allah ya aiko ne dan na cika kyawawan ɗabi'u, kuma Allah ya mai wannan recommendation, wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan kyakkyawar ɗabi'a. Allah ya bashi kyawawan ɗabi'u duk ta fuskar da ka ɗauko, manzo Allah yana da wannan ɗabi'a. Shi yasa sabai hankalinsu ya tashi da ranar da aka ce ya bar gidan duniya, hankalinsu ya tashi. Shi yasa wasu ka kiɗime suka ce ba rasuwa ba, sabo ne da shi, sun riga sun saba da shi. In ya zauna suka kewaye shi, akwai littafin da wani babban malami rubuta yake cewa in suka kewaye shi inda kasan tsuntsaye ne a kansu, kowa za ka tada shi ya yi shiru ya sun koyar da kansa ƙasa. Sai na Ali ya ce in muka kalle shi ba ma iya haɗa ido da shi mai ta kallon saboda kwarjininsa. Ya ce mutum ne kyakkyawa, kana so kai ta kallonsa amma kwarjininsa sai ya hana. Idan ka kalle shi ka mai da kanka ƙasa. In dai zai yi magana sai ya yi dariya, ko fushi sai ya yi dariya, sai dai a fushin a ce wannan dariya akwai fushi a ciki. Mu ne za ka saɓana ka ga mutum yana magana ya murtake fuska, wai ka ji tsoronsa, ka rasa to wannan ƙofa. A kona a abato ya taɓa gaya mu wannan, muna na ce ba Alhaji ya kake irin wannan? Ya ce a'a malam ƙyale ni, waɗannan mutanen ba ninka musu 20 ba su tsoron mutum ba. Na ce a ka ji wannan magana fa, wai ba za su tsoron mutane ba. To amma kaga ko a makaranta ku lura da wani abu, in kuna karantar da mutane za ku ga wanda yake da kamewa da kafa kafa yaran sun fi tsoronsa, da sun gani kunyarsa ko jin nauyin sai kansa su daina abu. Amma wanda yake shi fitinan ne ko kaza kaza, ce rabu da shi, yana zuwa ya ɓata rai, ce ga mugun nan ya zo. Ko ba su ce mugu ka gane ba, alali sana hal abin da suke cewa kenan. In ka zo gama abin da kake kana tafiya sai rabu da shi, sai a ci gaba da abin da ake. Amma duk wanda ake jin nauyinsa za ga an gwance kai ga wani nan ya zo, ai to ai kaza kaza, sai a daina kuma, saboda yadda yake mu'amalarsa da su. To galibi wasu sun ɗauka wato wannan duka ɗin da sauransu, wasu ma suna kwatanta yadda malamansu suke, irin tafiyar malamin, irin yanayin tsarin. Ka tambayi duk wanda ya karatun boko zai baka wannan labarin, tsarin yadda yake tafiya. Wani ma har tsarin sa kayansa, in a hargitse yake, a hargitse za ga wani yaron ya zo ya bi nan sa. Duk kawai kai kana nan kana ta karantarwa, ma yara suna ta karanta ka a gani, mata da mazan kuma suna karanta ka. Su ka san mata ba ruwansu, su a cikin ado aka halice su.
Saboda haka suka ga kullun takalmin ka ɗaya, su ce, "Kai, malamin ya cin wahala." Ba ruwansu. Na fata an fahimta. Kawai su abin da za su kalla kenan. In hularka baka wanke ta, to su abin da za su yi kenan. Kawai za su kallo su ce, "Allah sarki, malamin yana cin wahala." Ba ruwansa. Shikenan. Su aikinsa kawai suna kallon ka. Bangaren tsafta suke kallo, saboda su awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil kisami ghairu mubin. Su a cikin ado Allah ya halicce su. Kisa hankalinsu kullum magana ado. Kullum ado, kullum ado. Amma shi namiji kawai yana kallon yanayin yunƙurin ka ne. In ka shigo ya ga alama ka duk a rikice, ya ce, "Yau malam yunwa yake jin gawa ya da shi." Abin zai baka mamaki malam. Shi yasa mai karantarwa sai dai ya haƙuri kawai. Kai dai kai tsakaninka da Allah ka yi haƙuri kawai. Amma baka ce wa kar a karanta ka, ai baka isa ba. Ai baka isa ba. Har suna suna sa mutum. To manzo Allah ɗabi'unsa gaba ɗaya Qur'ani ne. An gane ko? Shi yasa wannan Alƙur'ani ɗin gaskiya yan uwa musulmai muna da ƙalubale da yawa. Ƙalubalen shine wajibi ne mu karanta Qur'ani ko mu fahimce shi. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi yasa manzo Allah yake cewa, "Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi." Ku karanta Qur'ani, gobe kiyama zai ceci waɗanda suke karanta shi. Shi yasa Mahatma Gandhi, kun ga ba musulmi ba ne, amma yakan ce, "The more I read, the more I discover there is no any book better than the Quran." Amma har ya mutu bai musulunta ba. Amma yana son Qur'ani. Yana so ya karanta Qur'ani, yana bai sha'awa ya ce. Eh, amma rabo ne bai da shi. Akwai wani ɗan majalisa America, shi ma yana so ya ji muryar Qur'ani. Akwai wata mata, ita kuma an sa Qur'ani kuka take. Ƙarshe da rabon za ta musulunta a England. Ta ce, "Wai wannan wani irin murya ne mai daɗi, bata taɓa jin wannan ba. Dama wannan abin shine ake ɓoye shi." Aka samu wata yarinya tana da murya sosai, ta ce to zo ta rinka karantawa. Karanta ya ta kama hawaye. Ko bata san ma'anarsa ba fa. Kawai yana ratsa, yana penetrating ɗin zuciya. Ƙarshe ta ce to shikenan, a rinka translating a gaya mata. Da ta ji ana fassarawa ta ce, "Kai, kai, kai. Yanzu wannan littafin dama shine musulmai suke ɗauke da shi?" Ai kawai ta ce ba dogon bayani sai ta musulunta. To ka san su yanda suka sha bamban da mutumin Afirka, ka je ka karanta literature na Turawa. Su in suka musulunta fa yanzu za su zama malamai a ciki. Su ba su da dogmatism irin namu. Mu sai mu ce mun gaji addini, ga mutum yana zara idanu wai shi ya gaji addini, babansa musulmi ne, kakansa musulmi, amma bai san komai a musuluncin ba. To su Turawa ba haka suke ba. Ba haka Turawa suke ba. Akwai wacce ta ce sai ta haddace Qur'ani cikin shekara kaza, ta faɗi shekarun kuma ta haddace. Shikenan, it's a matter of giving time, time management. Su suna mutunta lokaci sosan gaske. Wallahi kuma suna mamakin yadda manzo Allah yake kula da lokaci, yake mutunta lokaci. An fahimta ko? To sai suka mamaki me yasa musulmai a wannan zamanin suke wasa da lokaci. Ya za ka yi wasa da lokaci? To su za su zo su, ka duba Aisha Lemu, wacce ta rubuta mana Islamic study. Syllabus da muke amfani da Islamic study, yawanci nata muke amfani, ko na Muhammadu Sambo ko nata. Baturiya ce fa. Daga baya ta zo ta musulunta. Ta auri wane, Muhammad Lemo ko Sheikh Lemu. Amma kun ga tarihinta. She was very active. Yadda take da ƙoƙari kuma very humble. Tana da sauƙin kai da, amma ku duba rubuce-rubucen da ta yi. Ba iya wannan littafi Islamic study da muke karanta, ta yi littafi, ta yi rubutu a fanni da dama, sciences da yawa. Tana da sha'awar irin tsari na karantarwa na addini. To kaga amma yanzu zaka tarar da da yawa sai mutum ya ce ai su suka gaji kaza da ai kaza kaza kaza. Wanda suka musulunta, in za mu ba da tarihin, suna nan da yawa, yanzu sun zama manyan mutane a cikin addinin musulunci. Ɗazun na sauraron wani bawan Allah yana ba da labarin yadda aka ɗauki nauyinsu su rusa addinin musulunci. Yana bayani yadda suka ta karatu a ina ne, a Egypt. Wanda na san wani labarin ya daɗe, amma sai na ƙara gano wani babban malamin ya yi posting ya ƙara sawa. Kun san me yasa ya posting? Saboda wata gidan jarida da take ɓoyayya munafuka. Wai Jaruma Hausa ne ko menene? Wanda za ku ji wasu 'yan bazata suna ta sukan Shehu Usman Dan Fodiyo. Wasun ku suna ganin platform ɗinsu. Suna ta zagin sa, suna cewa wai suna kira ga Hausawa da Musulmin da Maguzawan da Kiristocin Hausawa, amma iya Hausawa, su zo su haɗa kai su yi faɗa da Fulani. Sai abin ya ba mu mamaki, muka ta dariya, muka ce Allah sarki, wannan sun makara. Wata mata ɗauko wata aya tana karanta, gaba ɗaya babu aya a Ƙur'ani. Kaga inda zaka gane inda suka ba ayar ba a Ƙur'ani. In ta ebo wani larabci ta haɗa da wani, ko an bata ne bata hadda daidai ba, kuma tsautsayi yasa ta fara bayanin kuma a can yadda aka tsara kila bata haddan daidai ba. Ta caccakuɗa dai ta ce ai Allah ma ya ce kaza. Manzan Allah lokacinsa kaza. Kaza kaza, sai ka ji kuma sunanta wani irin suna ne ko a Maguzawa ma sai wanda ya ƙware. Wane ne, wane ne, a caccakuɗa suna wajen har guda uku an har haɗa su.
To sai a lissafo, sai su jero malamai haka. Za a ga hoton Sheikh Sani Yahaya Jingir, za a ga hoton ɓangaren 'yan Shi'a an sa El-Zakzaky, za a ga hoton Sheikh Dahiru Usman Bauchi, za a ga hoton haka dai su Fantami, za a ga hoton su Sarkin Kano, su waye haka dai an sassa da sarakuna da sarkin musulmi. Za a sassa, sai a ce kun ga waɗannan Fulanin. To kai in ka ji haushi ma aka zagi Dan Fodiyo, balantana Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ai Dan Fodiyo ya fi Sani Yahaya Jingir ai. Kuma baka yadda ba, ni da nake karatun na yarda. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ya fi Sheikh Dahiru Bauchi ni a wurina. Kuma ko Sheikh Dahiru Bauchi kaje ka tambaya, zai ci Dan Fodiyo ne gaba da shi, saboda kowanne ce yake yana son Dan Fodiyo, malami na addini. Dukkan Kadirawa na yabansa, Tijjaniyawa na yabansa, kai har bala'in yan shi a da suka yabi Dan Fodiyo. Yan Izala ma suna cewa Dan Fodiyo, Salaf ma suna cewa Dan Fodiyo. Ashe Dan Fodiyo mutumin kirki ne. To sai wata jarida ta zo tana zagin sa, wai sai kuma ce waɗanne ne suke kira wai mu zo mu yi kaza kaza kaza. Allah ya rufa mana asiri, aka ce an gano su maguzawa ne kawai, 'yan bazata. Wannan kalma ta ƙona musu rai, suna ta kare kansu. Su ya za a ce musu kaza? Muka ce a mun gano ku, ci gaba kawai da aikin, ba matsala, mun gano ku kawai. Eh, ba mu hana ku ba, a ci gaba. Suna raddi kuma har wannan bayanan da zai je kunnen su za su mun raddi. Eh, na ga suna ware malami, duk wanda ya taba sai su mai raddi. Ga wa sai a sa hotonka. Eh, ya ce mana mu 'yan bazata, ya ce mana kaza. To ai 'yan bazata ne mana, ko kuna so ko ba kwa so. Saboda haka wanda suka fi ku basira ma, suka haddace Qur'ani, suka iya Larabci, ba su iya raba mu da tafarkin Allah da manzo ba. Balantana kuma gidadawa mahaukata kawai kawai kuna ta ibo sabuwa. Wallahi suna nan, ku taka dan yan wa musulmai. Wasu so suke sun ɗauka za su iya haɗa mu faɗa da Hausa Fulani, dan Fulani suna wasu abubuwa da sauran su kaɗai.